Bismillahir Rahmanir Rahim wa salatu wa salamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa man tasanna bi sunnatihi wa tabi'a atharahum ila midin wa ba'd. In uwa bayin Allah masu gallo na daga nesa ko a kusa, ina muku marhaban lale da fatan Allah ta'ala ya haɗa mu da ku a gidan aljanna. Kuma ina addu'a da wannan gidan TV mai albarka, TV African 3, da kuma ainihin watan su ma'aikatansa. Allah ya musu albarka da zuriyarsu gabaki ɗaya. Abin da muke so mu tattauna akai shine watan neman kariyar Allah, ka neme ta kafin ta zo maka. Bayan Allah, hadisin da yake cewa ifadallaha ya fadak, neman kariya ce daga wajen Allah kafin Ubangijinka ya ba kariyar shi. Watan abin da ake nufi a wannan bagire, yan uwa, duk wani aiki da zaka ce Allah ta'ala ya yi maka, yana buƙatar shi ma sai ka yi mishi. Ba zai baka aljanna ba sai ka bauta mishi. Ba zai baka ni'ima ba sai in ka gode mishi. Ba zai ma kaza ba sai in ka yi mai kaza. Shi sanya Qur'ani ke ba mu labarin a wata gara ɓasa kyakkyawa, yana cewa daga cikin bayin Allah masu girma, watan Allah ya yi masu tagomashi da shiga gidan aljanna da sakamakon abu guda biyu. Wani abin guda biyu shine me? Ba Ingilishi da mathematics ake nufi ba, don su ne rukunan zama duniya a Najeriya ko kuma sauran ƙasashe. A'a, Ƙur'ani ce mana yake man amila salihan min zakarin aw untha wa huwa mu'minun. Dubi guda biyun nan, falanuhyiyannahu hayatan tayyiba. Duk wanda yayi wa Allah aiki na ƙwarai, duba, sai ka yi aiki na ƙwarai kuma kana matsayin mai imani, kana Allah zai baka rayuwa kyakkyawa a duniya. Idan baka yi ma Allah aiki na ƙwarai ba kuma kai ba mumini ba ne, ya za yi Ubangiji Allah baka rayuwa kyakkyawa? Kaka ɗauka rayuwa kyakkyawa a duniya ana nufin shine yin kuɗi, samun mulki, samun matsayi, sarauta, mata, ‘ya'ya, ba shi ake nufi ba. Abin da ake nufi zaman lafiya da kwanciyar hankali da nutsuwa, shi ake ce masa'ada, jin daɗi a duniya. Wannan ko yana samuwa ne kaɗai a cikin bautar Ubangiji, a cikin zikirin Allah. Alƙur'ani ya ce ala bi zikirillahi tatma'innul qulub. Ashe bayan Allah, ina so in gaya muku cewa matuƙar kana buƙatar Allah ya kare ka, sai kana mu kariya daga wurinsa. Gaba ta biyu ya ce ifadallaha tajiduhu tujahak. Ka nemi kariyar Allah, za ka same shi a gaba da jiranka. Bayan Allah, idan ɗan adam ya nemi wani abu daga wajen Allah, kowane iri ne, Allah zai baka, matuƙar alkhairi ne. Idan ɗan adam ya nemi kariyar Allah, ya ake neman kariyar Allah? Shine ke wa Allah aikin da yake buƙata. Ma'ana awamir Allah ta'ala, ka kiyaye shari'ar Allah, ka kiyaye umarnin da ya baka, to shi ma zai kiyaye ka a lokacin da yake cikin kunci kake neman taimakonsa. Idan da aka ce ko baka yi, to ya Allah zai ba kariya, ya Allah zai ji kanka bayan baka nemi jin kan ba a bayan ƙasa. Wannan ya da muhimmanci mu yi mu kuma gane Allah zai ba kariya ko a ɓoye ko a fili. Idan ka bauta ma Allah, Allah ta'ala zai ba ka kariya a duk inda kake, ya Allah ka sani ko baka sani ba. Ta wannan kaɗai ne ake samun cin nasara. Bayan Allah, daga cikin al'umma da yawa, manzon Allah shi fi mafi girman buga misali da shi. Yana kwance a wani wuri, wani mutum ya zo cikin makiya, ya ɗaga makami zai raba manzon Allah gida biyu sallallahu alaihi wa sallama. Annabi ya farka, wannan mutumin ya ce wa manzon Allah, wa zai kare ka daga mutuwa? Annabi ya ce Allah ne. Saboda me? Ya nemi kariyar Allah, yau Allah zai kare shi. Abin da ke hannunsa ya faɗi, annabi ya ɗauka ce kai kuma wa zai kare ka daga mutuwa yau? Ya ce sai dai kai, ban san kowa ba. Saboda me? Saboda shi bai san Allah ba. A kai da ka san Allah, ke musulma da kika san Allah, ya kamata ki san cewa duk abin da zaki yi, ki yi don Allah, don neman kariyar Allah a nan gaba. Amma in kika yi sakaci kika ɗauka akwai wanda zai kare ki ba Allah ba, ko zai baki kuɗi, ko zai miki kaza, ko zai miki kaza, alhali saɓanin abin da Ubangiji yake so ne, wannan kuskure ne, ba za ka samu abin da yake buƙata ba.
Allah ta'ala ya tsare mu, ya tsare mana zuriyar mu, ya tsare mana dinin mu, ya tsare mana shugabannin mu. Allah kai ne mai iko akan haka, mai iko akan komai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.